أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon mu, barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin namu na Ummu Abiha, wanda insha Allah ta'ala a cikin tsawannin lokacin nan na haihuwar Sayyida Zahra, wannan shiri za a ringa kawo muku shi daga gidan wannan TV mai albarka. To da farko insha Allah ta'ala, kafin mu shiga kai tsaye cikin jawabi akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ya kamata ne mu fara tun daga yanda alaƙar Sayyida Khadija salamullahi alaiha da kuma mahaifinta ta kasance, da yanda aka gudanar da aurensu, da ta yaya ma alaƙar ta faru, da dukkan dai al'amuran da natijar wannan alaƙa da Sayyida Zahra da Sayyida Khadija salamullah alaiha da manzo sallallahu alaihi wasallam su suka kai har aka samu Sayyida Zahra salamullah alaiha. To ba tare da mu ɓata lokaci ba, insha Allah ta'ala za mu shiga cikin shirin kai tsaye. To kamar yadda muka sani, shaksiya ta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi sallam shaksiya ce mai matuƙar daraja da girma, wanda ga baki ɗaya a duk duniya babu kamar sa. To don haka a lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya taso kuma ya kasance ƙarƙashin kulawa ta Ubangiji subhanahu wata'ala, to lallai ya kamata ne a ce ya samu wata mace wacce ta yi daidai da za ta yi daidai, ko kuma in ce ta yi daidai da irin yanayi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda za ta kasance ta amsa masa wannan dukkan wasu bukatunsa, ta amsa hadafofinsa, ta taimake shi ta ɓangaren shi shaksiya ɗinsa wajen nuna masa kulawa da kwanciyar hankali, sannan kuma ta ɓangaren ita risalar da yake ɗauke da ita. To don haka a wannan zamani za mu ga kan cewa akwai abubuwa da dama da mun san za su fuskanci manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ɓangaren wahaloli da kuma fuskantar makiya waɗanda ba su yadda ma da abin da ya zo da shi ba a wannan lokacin. To don haka ya kamata ne, kamar yadda na faɗa a farko, a samu wata mace wacce za ta iya tafiya da shi a wannan lokacin ta hanyar yadda za ta yi haƙuri da dukkan wasu wahaloli da za ta iya fuskanta a wannan lokacin, za ta iya haƙuri da dukkan jihadodi na manzo sallallahu alaihi wa sallam da yake, za ta iya haƙuri da dukkan wasu nasarori ko akasin haka da aka samu. To don haka a wannan lokacin ba iya samun wata mace wacce ta yi daidai da irin wannan al'amari ba sai Sayyida Khadija salamullah alaiha. To farkon alaƙar da Sayyida Khadija salamullah alaiha da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne ta fara. Mun san kan cewa kamar yadda tarihi ya nuna mana kan cewa Sayyida Khadija salamullahi alaiha ta kasance mace ce ma'abociyar kasuwanci a wannan lokacin, to kuma ta kasance Allah ta'ala ya azurta ta da dukiya a wannan lokacin, wanda idan muka duba ta kere dukkan wasu mata a wannan lokacin da dukiya da wasu halaye nata. To don haka a wannan lokacin sai ta ji bayanin manzo sallallahu alaihi wasallam ya yaɗa a cikin gari cewa akwai wani mutum bawan Allah wanda ya kasance mutum ne mai kyawawan halaye, mai riƙon amana, mai kama kai da sauransu. Kyawawan halaye dai ana faɗar su ko ina aka zaga za a ce manzo sallallahu alaihi wasallam. Har ya kasance a wannan lokacin, kamar yadda muka sani, ana yi masa laƙabi da As-Sadiqul Amin kenan a wannan lokacin, saboda yanda yake da riƙon amana a wannan lokacin. To sai ya zamana Sayyida Khadija salamullahi alaiha ta yi kwaɗayin kan cewa ta yi mu'amala ta kasuwanci tare da shi. A wannan lokacin sai ta samu wani wanda take son ya je ya ɗan ƙarfafa shi akan cewa me zai sa ba zai zo wajenta ya nema su yi mu'amala tare ta tijara ba, ta kasuwanci. To sai irin dai a ce dai ta samu wanda zai ɗan shige mata gaba zuwa ga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan mutumin sai ya je ya zauna da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, irin ana hira da yana ɗan bashi baki ga Sayyida Khadija salamullahi alaiha, me zai hana ba za ka yi mu'amala da ita ta Kasuwanci ba? To haka dai suka zauna ana ta tattaunawa. To Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan lokacin bai yarda ba. To sai ta ga ashe abin dai ba sauƙi ne da shi ba. To sai ta ga daman ita duk wanda za ku gani yana kasuwanci ko, to lallai za mu ga kan cewa iya ƙoƙarinsa ya samu wanda zai riƙe masa wannan amanar tasa, sabida menene? Kada ta gayyara, kada ta lalace. Wanda matuƙar in dai mutum ya kasance yana kasuwanci kuma yana son ya ga abin nasa ya ci gaba a cikin kasuwancin nasa, to dole ya kasance ya samu wasu a gefen su waɗanda za su taimaka masa cikin wannan al'amarin. Kuma ba wai taimako kawai ba, ya kasance sun riƙe masa a wannan dukiyar tasa kamar yadda shi zai iya riƙewa. To ta ji irin wannan mai irin wannan halayen. Daman kowane mai kasuwanci ya kasance irin wa'annan bayan Allah yake nema. To sai ya kasance ta ga abin, to tunda har yanzu ta bi ta wata hanyar ba a karɓa ba, ba a yarda ba, to me zai hana ita ta tura da kanta? Sai ta miƙe ta samu wata ta tura, sai ta samu sai ta tura wajen Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kanta, take cewa tana neman ya yi kasuwanci da ita a cikin mu'amalar ta yau da kullum, ta yadda mun san cewa daga garin da suke zuwa Sham ake zuwa ake yin kasuwanci. To da Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ji da kanta ita ta turo ta neme shi, to sai ya yadda da wannan abin. To wanda wata nukuta mai mahimmanci da za mu ɗauka a nan ko za mu koya kan cewa idan ko da wani ya zo ya ga wani yanayi na naka, ya yaba da halayenka, to kawai in ya je an ji labarinsa, kawai ba tare da ya zo da kansa ba, kawai sai dai ya ɗora wani. To ba lallai shi wannan mutumin da aka ɗora akan ya zo ya ƙarfafa wannan mutumin ya isar da saƙon yadda ya kamata ba. Kuma ya kamata ne a ce shi wanda daman yake nema shi ya kamata a ce ya aiko ko ya taso da kansa ya zo ya gabatar da kansa domin neman wannan abin da yake so ga wanda yake nema. To sai da Khadija salamullah alaiha sai ta aiko. To da ya ji da Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga ta aiko da kanta ta nema, to sai ya karɓa, sai ya yadda. To kamar yadda muka sani, Manzo rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba wai fa ya kasance kawai ya karɓi dukiyar Saida Khadija ba ne ya ji ya yi mata kasuwanci. A'a, ya kasance ne sun yi musharaka ne a ciki, kamar ita ta ba da wani dukiyar tata, shi ma ya ɗauko nasa ya haɗa. Kamar idan yadda muka tarihi ya nuna kan cewa Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai taɓa ɗaukan wani a matsayin ya masa haya ba, kuma haka shi ma ba wani mutum ɗaya da za a iya nuna a ce wannan ya ɗauke shi haya domin ya yi masa wani al'amari. Don haka tare suka haɗa gwiwa da dukiyarta da dukiyarsu da dukiyarsa da dukiyar Saida Khadija salamullah alaiha, suka haɗu, suka haɗa hannu, suka je suka yi kasuwancin nan. To suka yi musharaka, suka je suka yi wannan kasuwancin. To don haka bayan nan sai Saida Khadija salamullah alaiha sai ta fara tunani kan cewa me zai hana ta auri wannan bawan Allah. To inda bayan lokacin da Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka tafi zuwa kasuwancin nan tare da wannan ɗinta, yaronta Maisara, ana ce masa Maisara. To sai zamana a lokacin dawo wannan tasu sun gama kasuwanci a can Sham ɗin, sun tattaro kayan sun dawo. Sosai ya zamana ya ga an samu riba ninkin ba ninkin akan ba a taɓa samun irin wannan riba a iya kasuwancin da ya kasance yana yi da wasu ba. To sai abin da ya zo yana gaya wa Sayyida Khadija salamullah alaiha da irin kyawawan halayensa tare da mutane da yanda yake. Mun sani kan cewa da dukkan wani mai kasuwanci dole ya kiyaye yanda ya kamata a ce ya yi mu'amala da customers ɗinsa, ko ba haka ba? To da haka idan mutum ya kasance mai kyawawan halaye ne, kuma sannan babu Algus a cikin kasuwancinsa, kuma sannan ya kasance ya san ta kowace hanya kyakkyawa da zai iya jawo hankalin mai waɗanda za su siya kayansa, to lallai za a samu dacewa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. To manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance dukkan ya haɗa waɗannan abubuwan a cikin wannan kasuwanci wajen kyawawan alaƙa da mutane, mu'amala da su, da wannan za a ce da murmushi da sau da sakin fuska da yanda kai idan aka yi maka kai ma zaka ji daɗi. To shi ma haka manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ringa yin mu'amala da su. To don haka a wannan lokacin sai ya zamana ya zo an samu wannan ribar mai matuƙar yawa. Sannan ko bayan wannan mun sani albarka irin ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake da ita, shi ya ƙara wannan kasuwancin albarka har aka samu ribar nan mai yawa. To don haka shi Maisara, yaron Sayyida Khadija salamullah alaiha, sai ya zo yake bawa Sayyida Khadija labari akan cewa ai ga abin duk da ya gani daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, don haka ga ma ribar da aka samu, shi tunda ake kasuwanci suke kasuwanci da wasu mutane bai taɓa yin mu'amala da wasu mutane irin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma riba ce an same ta riba mai matuƙar yawa. To don haka sai da Khadija salamullah alaiha sai ta yi farin ciki da jin wannan al'amari, da ta yi farin ciki da jin wannan al'amarin. To a wannan lokacin sai da Khadija salamullah alaiha sai ta fara jin wani abu ya fara shiga zuciyarta, wato sai ta fara jin wani abu da ya mata ƙaiƙayi da sauransu yana kai kawo a cikin ƙirjinta na san manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a wannan lokacin ita kanta ma tana zaune sai ta ringa irin maganganun zucin nan, tana ganin kamar mata auri manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To don haka to ta wannan ɓangaren daga nan ne sai aka samu tunanin yaya za a yi wannan a haɗa alaƙa auratayya da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda farkon al'amarin ya faru ne daga Sayyida Khadija, ita ce ta fara nuna soyayya ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To idan muka duba, Sayyida Khadija salamullahi alaiha ta kasance ɗaya ce daga cikin, ko kuma mu ce ɗaya ce tilo a cikin matan Qurayshawa wacce ta fi su ɗaukaka da daraja a wannan lokacin, kuma sannan ta kasance ta fi su yawan dukiya, babu wata mace da za a iya muƙayisa da ita a wannan lokacin da Sayyida Khadija. Kuma ta kasance mace ce wacce ta fi kowace mace kyawu a cikin wannan lokacin. To don haka a wannan lokacin ma sai ana yi mata laƙabi da Attahira ko kuma Sayyidatu Quraysh. Don haka duk lokacin da muka ji an kira da mutum shugaban kaza, aka ce shugaba ce ta Qurayshawa, to lallai an san matsayinta ya kai matsayi ne, ko kuma matsayinsa ya kai matsayi ne, shi yasa aka jingina shi da wannan suna. To Sayyida Khadija salamullah alaiha a taƙaice dai ta kasance mutuniyar kirki ce, mai dukiya ce, kyakkyawa ce a wannan lokacin. To daga nan sai manya-manyan Ƙuraishawa a wannan lokacin sai suka fara neman aurenta, suna ganin to daman kowane namiji irin waɗannan matayen za ku ga yana buƙata mutunci, ɗaukaka, dukiya da sauransu, wanda ba lallai wani ya ga dukiyar ba, amma wani zai iya ganin ta. To sai su waɗannan manya-manyan Ƙuraishawa a wannan lokacin sai suka lura kan cewa tunda tana da dukiya ga kuma wannan asali da take da shi da nasaba da take da shi, kuma sannan mace ce mai kyakkyawan halaye da girma da ɗaukaka a cikin mutanen su, to me zai hana ba za su nemi aurenta ba? Shikenan suka ringa kai kawo a cikin rayuwarta, wannan ya je, wancan ya je, duka haka ba wanda ta yadda da shi a cikin wannan manya-manyan Ƙurayshawan. Saboda mene? Saboda Sayyida Khadija salamullah alaiha ta kasance tana da hankali, hankalin da ya kasance yana auna Al'amura ne ya ga me zai je ya kawo. Don haka Sayyida Khadija za ta iya idrakin kan cewa ba komai ne yasa suka neme ta ba sai dan dukiyarta, ta hanyar yadda su lokacin da suka je auren nata sun je ne sun sakan mata kuɗi, sun nuna mata cewa su ma masu kuɗi ne, don haka ba wai sun zo don neman kuɗinta ba ne. To Sayyida Khadija ta auna wannan al'amarin, daman kowa akwai irin mutumin da yake so. To sai ta ƙi yarda da dukkan batun wa'annan manya-manyan Ƙuraishawa. Sai ita dama akwai inda take hange, tunda daman farko daga ɓangaren daga lokacin da ta fara tijara da Manzo sallallahu alaihi wasallam, ta yaba da halayensa, ta gan shi mai nasaba ne da ɗaukaka da riƙon amana. To ta fara hangen wannan ɓangaren, duk bu sani ba su wannan manyan Ƙuraishawa. Shikenan ana tafiya ana cikin haka haka, to ita daman ga inda ta hanga. To sai aka samu kuma sai aka yi dace, sai aka samu aka yi dace kan cewa sun samu sun daidaita da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wajen kan cewa ta gan shi tana so. To abubuwa da dama da ta gani ga Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana so sun haɗa da ɗaukakarsa, kyawawan halayensa, siffofinsa masu girma a wannan lokacin, wanda babu wani namiji da zai kera Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin ɗabi'unsa na yau da kullum, a cikin mu'amalarsa da mutane. To don haka salamullah alaiha sai ta samu ta kai ta nuna wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin menene a cikin zuciyarta. To sai Allah ta'ala, alhamdulillah, sai Allah ta'ala ya sa sai aka daidaita tsakanin Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Sayyida Khadija. Bayan nan to sai ya zamana babu wani ɓata lokaci, sai ɗan uwan baban Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Abu Talib kenan, sai ya ɗauki kafa sai ya tafi ya samu wani daga cikin Ƙuraishawa mutum ɗaya, wato ɗan rakiya kenan, sai ya ɗauka suka tafi wajen amman Sayyida Khadija salamullah alaiha, wanda a wannan lokacin da umarninta ne da kuma yardarta ta ce su je su nemi aurenta gari a wajensa. To a wannan wasu sun ce inda aka je neman auren nata dan uwan mahaifinta sun ce Waraqat bin Nawfal ne, wasu kuma sun ce Amr bin Asad. To ala ayi halin dai kuma dai wane ne, an je neman auren Sayyida Khadija daga gidan su Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa danginta. To bayan nan sai shi Abu Talib ya fara godiya ga Allah Ta'ala da irin ni'imomi da karamomi da Allah Ta'ala yake ɓance su da su. Sai ya fara neman aure ga amman Sayyida Khadija salamullah alaiha, yana cewa kamar yadda dai muka sani mu ma a ɓangarorinmu mun kasance idan za a nemi aure za mu ga ɓangaren maza dangin namiji sun zo suna ta nuna waye shi. Za ku ana ce ai mutumin kirki ne, mutum ne mai neman na kansa, yana da kyawawan halaye, mai biyayya ne ga iyayensa, mai biyayya ne da manya. To shi ma kuma da irin misali ko a ce ya yi karatu kaza ko kuma yana da kyawawan halaye kaza irin wannan. To shi ma Abu Talib a wannan lokacin sai ya kasance shi ma ya fara da cewa wannan ɗan ɗan uwana ne, wato Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ce kuma sannan mutum ne wanda namiji ne wanda babu wani wanda zai yake rinjayarsa a cikin kyawawan halaye a cikin Ƙuraishawa. Sannan kuma babu wani wanda za a samu a yi muƙayasa da shi a daidaita shi da shi face Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗara shi. Kuma sannan babu wani wanda ya daidai da shi a cikin kyawawan halaye, ko dai da duk da cewa dai mun yana da ƙarancin dukiya, amma mun san kuɗi da irin waɗannan abubuwan da suka shafi dukiya da sauransu abu ne mai gushewa. Almuhim dai shine su zukatansu da suka haɗu da juna, kuma sannan aka ga wasu abubuwa waɗanda daman su ne asasi a cikin addininmu na neman aure, wanda mun yi bayani kan cewa Sayyida Khadija abubuwan da ta gani su ne riƙon amanan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, gaskiyarsa, kama kansa da kyakkyawan mu'amalarsa da mutane. To bayan nan sai Abu Talib yake ce masa to mun zo ne don mu nemi auren Khadija daga gare ka. Ta gani mun zo ne domin mu nemi auren Khadija daga gare ka zuwa ɗan ɗan uwana manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da yaddatta, wanda dama sai da suka gama daidaitawa tsakaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yake Abu Talib yake cewa amanta da yardatta da kuma umarninta ne ya sa muka zo nan, don haka wannan sadaki yana kaina, sawa'un sadakin nan yanzu ne za mu bayar ko kuma sai nan gaba, wanda muke kiran shi a gida na kadan ko ajalan. To a wannan lokacin sai wannan amman sai da Khadija salamullahi alaiha din sai ya shiru, ya kasa bawa Abu Talib amsa. To a wannan lokacin sai da Khadija sai take cewa ya ɗan uwan mahaifina, duk da na sani kai ka fi ni cancanta, kai ka fi ni aula akan ka zama ka shige min gaba, ka yi min walici akan ka ne a nemi aure na daga gare ni, amma ba kai ka fi soyuwa akan kaina ba. To da haka sai da Khadija ta ga tana ganin ta ga samu kuma ba za ta ga rashi ba, sai ta ƙi yadda da wannan al'amarin. Wato shi amman nan nata yana son ya nuna kan cewa bai yadda ba da sauransu, ganin kan cewa shi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba wani mai kuɗi ba ne a wannan lokacin, duk da ya san abubuwan da suka faru, manya-manyan Ƙuraishawa sun zo neman aurenta masu kuɗi, amma ta ƙi yadda. To duk da sai da Khadija ta buɗe baki ta faɗa haka, sai ta ce to don haka ya Muhammad, na aurar da kaina gare ka. Sai ta karɓi al'amarin a hannunta, sai take cewa ya Muhammad, na aurar da kaina a gare ka, sannan ka umarci ɗan uwan mahaifinka ya je ya yanka naƙa, wato raƙumi, a yi wa raƙuma, a je a yanka raƙuma, a yi walima da su, sannan naman ka shigar da su ga ahalinka. To a wannan lokacin shikenan sai al'amari ya koma hannun Sayyida Khadija kuma. Sannan sai ta ce shi kansa ma sadakin ita za ta biya, wato ita za ta aura ɗin kuma ita za ta biya sadakin. To kun ga yanda iya ko a nan za mu fuskanci kan, za mu fahimci kan cewa sai da Khadija ta kasance zuciyarta ga baki ɗaya ta karkata ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kuma a asasi idan muka duba ba wai ta ga wani abu ba ne na rinjaya na dukiya, a'a, wasu abubuwa halaye ne ta gani na asasi na rayuwa, wanda in dai aka gina aure a kansa to lallai za a samu natija mai kyau, za a samar da zuri'a tsarkakakkiya kamar yadda aka samar da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To bayan nan sai ya zamana Sayyida Khadija an yi aure tare da ita salamullahi alaiha da manzon Allah. Sai Abu Talib yake cewa da mutanen da suke wajen nan, ku shaida da karɓar da Sayyida Khadija ta yi da kanta, da kuma yarda da kan cewa yanzu wannan yana ya yake da suna, ta yarda kan cewa ita za ta ba da sadaki. Saboda menene? A wannan lokacin akwai mutane da dama, ba wai kawai iya Abu Talib din ba ne da shi an masa, akwai wasu sauran mutane a wajen, sai yake neman su shaida da wannan al'amarin. To sai ya zama na mutanen wajen sauran Qurayshawa aka fara kace na ce kace na ce, wai daman mace tana biyan sadaki ne ga namiji da sauransu. Ita dai sai da Khadija ta gani ta karɓa. To da haka ba ta buƙatar ta ji wani abu daga dukkan ma wasu maganganu da za su taso a ce kaza da kaza, ita dai babu ruwanta. Ta ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tana son sa, tana ƙaunarsa, kuma ita ta san me ta gani daga gare shi, shi yasa har ta yanke wannan hukuncin. To bayan nan matuƙa ƙwarai da gaske za mu iya fahimtar kan cewa auren Sayyida Khadija salamullahi alaiha ya kasance wata hanya ce mai albarka, ko kuma in ce wani haɗi ne mai albarka, wanda wani kuma al'amari ne da ya faru a tarihin musulunci wanda yake mai matuƙar mahimmanci da tarihin musulunci. Ko ina ko wasu littafi, in dai duk wanda zai rubuta tarihin musulunci to dole sai ya ambaci wannan aure. To don haka ya kasance abu ne mai matuƙar mahimmanci a cikin addininmu na musulunci, wanda za mu ga cewa Sayyida Khadija ta taka rawa Taka rawar a cikin shaksiya ta manzon rahama ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma game da risalar da ya zo da ita. To don haka ta ba shi iya gudunmawa yadda ya kamata. Mace ce ta tsaya a gefen mijinta, ta tsaya ta zame masa bango za a iya cewa. To don haka insha Allahu ta'ala lokaci ya yi mana halinsa, sai kuma zama na gaba insha Allah, da fatan za ku kasance tare da mu. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.